يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Juma'a 23 ga watan Jumadal Ula, hijira 1436, wanda ya daidai da 13 ga watan uku miladiya 2015, cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Hukbatun min Tarikh na Sheikh Usman ibn Muhammad Al-Khamis. Wannan shine darasinmu na 12 a cikin wannan littafi mai albarka. Darasin da ya gabata mun fara jin yadda Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ya fara tinkarar waɗanda suka yi ridda. Bayan ya yi abu na farko wanda yake da matuƙar mahimmanci, shine ya umarci rundunar Usama ibn Zaid ta tafi inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ayyana mata za ta je, wanda Sayyidina Abubakar ya ɗau alwashi, ya ɗau alkawarin cewa ko da zai zama na a garin Madina ana bin su, tsuntsaye na bin suna fusgar su, ba zai fasa tafiyar da wannan runduna wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya naɗa ba. Kuma daga baya sahabbai suka fahimci inda ya sa gaba, suka fahimci dabararsa da hikimarsa, suka goya masa baya. Daga nan muka shigo maganar waɗanda suka yi ridda. Abinda za mu ƙara a kan abin da ya gabata, wannan ridda da ake magana an yi a zamanin Sayyidina Abubakar Siddiq, ba wai ana nufin duk gaba ɗaya garuruwa an yi ridda ba in banda Madina. A'a, akwai guraren, akwai waɗanda suka tabbata a cikin musulunci ɗin. Hatta a wuraren da aka samu ridda ɗin, an samu waɗanda sun tabbata akan addininsu na musulunci, ba su ja da baya ba. Waɗanda suka yi riddan sun ƙaru ne, ko kuma in ce an yi ridda ce an yi ta da yawa a wannan lokaci, amma ba ana nufin duka ƙasashen da ko garuruwan da suke gefen Madina gaba ɗaya sun yi ridda ba. Shi yasa yana cikin abin da Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ya yi amfani da shi wajen kashe wannan fitina ta ridda. Ya yi amfani da waɗanda suka yi saura cikin musulunci ba su fita ba, waɗanda suke wasu garuruwa. Kafin ma ya fara ayyana a je a yaƙi waɗannan wanda suka yi ridda, sai da ya sanya waɗancan waɗanda ba su yi riddan ba su yi wa ‘yan uwansu wa'azi da da'awa. Har ma a wasu ruwayoyi ya zo cewa ya rubuta a takaddu, wasiƙu, ya aika su ga waɗannan mutane waɗanda ba su yi ridda ba, jagorori, cewa su karanta mutane ga abin da yake faɗa. Sannan daga baya ne kuma aka ɗau matakin yaƙar wanda ba su dawo ba. Kuma wannan yaƙe-yaƙe na ridda an fara gudanar da su ne bayan rundunar Usama ibn Zaid ta dawo daga inda tafi tsawon kwana 40, kamar yadda wasu malaman tarihi suka faɗa. Bayan sun dawo, to lokacin ne sai Jana Abubakar As-Siddiq ya fara tura waɗannan dakaru don su je su yaƙi waɗanda suka yi ridda suka bar addinin musulunci. Kuma kamar yadda muka sani, shi addinin musulunci a ka'idar shi idan mutum ya shige shi baya fita. Idan mutum ya shiga musulunci ya fita, hukuncin shi kisa. Sai dai kamar yadda wasu malamai suke bayani, za a ba shi dama ta ya dawo cikin addini tsawon kwana 3. Idan bai dawo ba sai a kashe shi. Hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man baddala dinahu faqtulu, duk wanda ya canza addinin shi ku kashe shi. A wannan shine hukuncin wanda ya ridda.
Don haka yaƙar waɗanda suka yi ridda suka bar addinin musulunci ba wani abu ne da ya saɓa wa addinin musulunci. A karatun da ya gabata mun ji kwamandojin yaƙi da Sayyidina Abubakar Siddiq ya ba su jagoranci da tutoci wanda za su ja runduna zuwa ga yaƙar waɗanda suka yi ridda, kuma ya ayyana kowa da inda zai je. A nan malam ya ce wa raja as-siddiqu ila al-madina, Sayyidina Abubakar ya dawo garin Madina bayan ya musu rakiya. Wa qad kataba li kullin minhum kitaban, kowanne daga cikin su ya rubuta mai wani littafi ko wani sako ko wani rubutaccen abu. Wa hadhihi nuskhatuhu, ga kwafin abin da ya rubuta. Wannan da za mu karanta shine abin da Sayyidina Abubakar Siddiq ya baiwa kowane kwamanda ya riƙe wannan idan ya je gabanin ya zartar da abin da aka umarce shi, gabanin ya yaƙi waɗannan mutane, a fara tara su a karanta musu wannan saƙo. Ya ce bismillahir rahmanir rahim, min Abi Bakrin khalifati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila man balaghahu kitabi hadha min ammatin wa khassa. Yace min Abi Bakrin, bayan yayi bismillah ya ce daga Abi Bakar khalifati rasulillah, khalifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ila man balaghahu kitabi hadha, zuwa ga duk wanda littafi na wannan zai ishe shi, zai same shi, min ammatin wa khassa, sawa'un gama garin mutane ne ko keɓantattun mutane ne, ko waye, duk wanda wannan saƙon zai same shi, to na yi wannan saƙo ne zuwa gare shi. Aqama ala islamihi, ya tsaya akan musuluncin shi, aw raja anhu, ko ya bar musuluncin. Salamun ala man ittaba al-huda, aminci ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. Wannan lafazi na salamun ala man ittaba al-huda akan yi amfani da shi yayin da za a aika saƙo zuwa ga wanda ba musulmi ba, ko zuwa ga wanda ana kokwantan musuluncin shi. Me kuma a ce assalamu alaikum, sai a ce salamun ala man ittaba al-huda, aminci ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. Idan shi wanda aka aika wa saƙon shiryayye ne, musulmi ne, to aminci ya tabbata gare shi. In kuma ba musulmi ba ne, kafiri ne, to dama can ba a yi addu'ar dan shi ba, an yi ga wanda allazi taba alhuda, ga wanda ya bi shari'a. Walam yarji ba'da alhuda ila ad-dalalati wal hawa, bai dawo ba, ma'ana bayan ya bi shari'a bai dawo ba bayan shari'a zuwa ga bata, wal hawa da son zuciya. To aminci ya tabbata ga duk wanda ya bi shari'a bai dawo bayan ya shiryan, bai yi ridda ya dawo zuwa ga bata da son zuciya ba. Fa inni ahmadullaha ilaikum, ina godewa Allah madaukakin sarki, allazi la ilaha illahu, wanda babu abin bautawa da cancanta da gaskiya sai shi. Wa ashhadu, ina mai shaidawa Allah ilaha illallah, babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Wa anna Muhammadan, sannan ina shaidawa Annabi Muhammad abduhu, bawansa ne, wa rasuluhu, manzan shi ne. Nuqirru bima ja'a bihi, muna tabbatar da abin da ya zo da shi. Wa nukaffiru man aba zalika, muna kafirta duk wanda yake haka, ma'ana wanda yake karɓar abin da manzon Allah ya zo da shi. Wa nujahiduhu, kuma muna yakarsa, muna yin jihadi akan shi. Amma bayan haka, wannan duk gabatarwa ce sai jana Abubakar yayi. Fa inna Allah arsala bil haqqi min indihi, Allah madaukakin sarki ya aiko bil haqqi da gaskiya, min indihi, daga wajen shi, ila khalqihi, zuwa ga halittarsa. Wa ya aiko? Bashiran wa nazira, mai bishara da aljanna, mai yin gargaɗi da gidan wuta da azaba idan an saba wa Allah. Allah maɗaukakin sarki ya aiko mai bishara, mai gargaɗi daga wajen shi, kuma ya aiko shi ne da gaskiya. Wada'iyan ilallah, kuma mai kira zuwa ga Allah, bi iznihi, da izinin Allah maɗaukakin sarki. Wa sirajan munira, kuma fitila ce mai haskakawa. Wannan duk sibobi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana sifata manzan Allah da albashir da annazir. Albashir mai bishara ga wanda ya bi Allah, annazir mai gargaɗi ga wanda ya saba wa Allah. Dama annaba suna zuwa da bishara da kuma ma'ana annizara, kamar yadda Allah ya ce rusulan Mubashirina wa munzirina. To da haka a nan shine abin da yake faɗa, wada'iyan ila Allah, mai kira zuwa ga Allah, ma'ana zuwa ga addinin Allah, bi iznihi, da izinin Allah. Allah madaukakin sarki shi yayi izini ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya kira mutane zuwa ga addinin shi, izini shar'i da izini kauni. Al-iznu yanqasimu ila qismaini, akwai al-iznu shar'i, akwai al-iznu kauni. Izini al-kauni baya kunsar son abin, ma'ana baya kunsar a ce Allah yana son abin. Allah ya yi izini abin ya faru, amma ba wai dan yana son shi ba. Izini ne kauni, Allah haka ya tsara duniyar ta tafi a kai. Kamar yanzu yadda za a ce a kaza ya faru da izinin Allah, abin da ya faru ɗin nan zai iya zama mai kyau wanda Allah yake so. Kaga ya faru ne da izinin Allah, ma'ana Allah ne ya hore abin ya faru, Allah bai ga dama ba zai faru ba. Sannan za a iya cewa kaza ya faru da izinin Allah ko da ba mai kyau ba ne. To a nan izini ne kauni. Amma akwai izini shar'i wanda yake na shari'a ne, ma'ana faruwar abin izinin da Allah ya bayar saboda yana son abin. To Allah ya aiko manzon Allah kaunan wa shar'an, a halicce a abin da Allah ya tsara manzon Allah manzo ne, sannan kuma a shari'ance ma manzon Allah manzo ne. Wa sirajan, fitila, muniran, mai haskakawa, liyunzira man kana hayyan, dan ya gargaɗi ga wanda yake da rai. An aiko annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya gargaɗi waɗanda suke raye, wanda duk ya riga ya mutu kuma ya riga ya wuce, wa amruhu ila Allah. Wa yahiqqal qawlu alal kafirin, kuma magana, zance, alkawari da Allah ya na azaba ya tabbata alal kafirina, akan kafirai. Fa hada Allahu bil haqqi man ajaba ilaihi, sai Allah ya shiryar da wanda ya amsa masa da gaskiya, sai Allah ya shiryar da shi. Wa daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama man adbara anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya daki duk wanda ya ba da baya ga wannan sako, hatta sara ila al-islam taw'an aw karha, har ya zama ya shigo musulunci ko dai yana so, shine taw'an, aw karhan, ko kuma baya so, ya shiga ne ba dan yana so ba, kamar munafikai. Kun ga sun shiga musulunci ne karhan, amma muminai sun shiga musulunci taw'an. Summa tawaffa Allahu rasulahu sallallahu alaihi wasallam, sannan Allah ya karɓi rayuwar manzansa, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Wa qad nafaza li amrillah, ya riga ya zartar da lamarin Ubangiji, ma'ana manzan Allah ya riga ya isar da sako. Wa nasaha li ummatihi, yayi wa al'ummarsa nasiha. Nasiha shine ka nufaci wanda kake wa nasiha da alkhairi, shine ma'ana an nasiha a cikin addini. An ce nasiha ba lallai wa'azi kaɗai ba, ba lallai tunatarwa ba, ka nufi mutum da alheri ana kiran shi an nasiha. Shi da manzo Allah ya ce addinun nasiha, qulna liman, qala lillahi. Kaga nasiha ga Allah shine kai imani da Allah, wali kitabihi, kai imani da alqur'ani, ka gazgata shi, ka karanta shi, ka so shi, ka yadda da shi. Wali rusulihi, kai imani da manzannin Allah ko manzan Allah, wali rasulihi, ga manzan Allah, ma'ana ka so manzan Allah, kai masa da'a, ka yadda cewa manzo ne, kai mai biyayya, shine an-nasiha li rasulillah. Sannan sai ya ce wali ammatil muslimina, wali a'immatil muslimina wa ammatihim, sannan ga dukkan musulmai da jagororinsu. To kaga musulmai ka so su, ka kaunace su, ka zauna da su lafiya, ka so musu alkhairi, ka ƙi musu sharri, duk wannan babin nasiha ne. Da haka a nan wa nasaha li ummatihi, manzon Allah yayi wa al'ummar sa nasiha, ma'ana duk wani alkhairi manzon Allah ya nufaci al'ummar sa da wannan abu. Wa qada allazi alaihi, ya sauke abin da yake kan shi. Wa kana Allahu qad bayyana lahu zalika, Allah ya riga ya bayyana mai haka cewa aiko shi aka yi isar da sako, kuma in ya isar da sako zai koma zuwa ga Allah. Wa li ahli islam, Allah ya bayyana wa musulmai fil kitabin ladhi anzala fi, a cikin littafin da ya saukar a cikin shi, faqala, ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Hakika kai ya Rasulullah zaka bar duniya, zaka mutu, haka su ma za su mutu. Da haka annan sayyidina Abubakar yana so ya gwada mana dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, dama wani abu ne da Allah ya kaddara shi, ya rubuta shi, kuma ya aiko manzon Allah, kuma ya sanar da haka a cikin Alqur'ani. Wa qala, Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda, ba mu sanya wani mutum min qablika, gabaninka ba ya Rasulullah, al-khulda. Allah ya ce ba mu sanya mai dawwama ba, babu wani mutum da zai dawwama a duniya, duk wanda ya zo sai ya koma. Afa in mitta, yanzu idan ka mutu, fahumul khaliduna, su ne za su dawwama? Su ma tafiya za su yi, ba wanda zai dawwama. Da wannan aya malamai suke cewa hatta Khadir ko Halliru Wanda ya zamani da Annabi Musa, wanda Allah ya ba mu labarin shi cikin Suratul Kahfi, kuma hadisi a cikin Sahih Bukhari ya zo ya ƙara fito da kissar. Kun san wasu bayi suna cewa yana nan da ran shi, suna cewa ana haɗuwa da shi. Ma'ana in ka kai matuƙa wajen bautawa Allah da sufanci da gudun duniya, za ka iya haɗuwa da shi. Yana yawo a jeji da wuraren da bayan Allah suke keɓewa. To haka suke faɗa, amma magana rajiha ya riga ya bar duniya. Daga cikin dalilai suka ce Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda, ba mu sanya wani mutum gabaninka dawwama ba. Afa in mitta fahumul khalidun. Suka ce wannan aya ta nuna babu wani mutum gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya kaddara mai dawwama. Duk wanda ya zo zai wuce. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana cewa da yana raye to da ba abin da yake wajibi akan shi illa ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya imani da manzon Allah, ya zauna tare da manzon Allah, ya koyi addini tare da manzon Allah. Tunda shi manzon Allah an aiko shi ne lil alamin kaffa, da dukkan mutane gaba ɗaya. Sabanin Annabi Musa, Annabi Musa an aiko shi ne zuwa ga al'ummarsa, zuwa ga jama'ar shi. Shi yasa a hadisi shi kansa Khadir yake cewa ya kai Musa, kana da ilimi wanda Allah ya sanar da kai, ni ban da shi, ni ma kuma ina da wani ilimi da Allah ya sanar da ni, kai kuma baka da shi. Suka ce wannan ya nuna kenan kowa inda aka aiko shi daban-daban. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama babu wani mutum ko aljan da ya zo zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama face an aiko manzon Allah zuwa gare shi. Da haka da yana nan da rai to bai da wani abu face ya zo imani da manzon Allah. Kamar yadda manzon Allah ya ce law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Da annabi Musa yana da rai ba abin da zai yi ya samu yalwa, ba abin da zai ya zama gamsasshe karɓaɓɓe face mun da'a yi mun biyayya. To wannan aya tana cikin dalilan da malamai suke kafawa. Aya ta uku da Sayyidina Abubakar ya kace cewa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba kowa ba ne face manzo wanda manzanni sun riga sun gabace shi. Yadda manzanni suka zo suka wuce haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo. Afa in mata, Allah ya ce zai idan ya mutu, aw qutila ko a kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya akan digadiganku. Wa man yanqalib ala aqibaihi, wanda ya juya akan diddigen sai koma baya, falan yadurra Allah shay'a, ba zai taba cutar da Allah da komai ba, ba abin da Allah zai ragu da shi. Wa sayajzillahu shakirin, kuma da sannu Allah zai saka masu godiya. Duk waɗannan ayoyi sai jina Abubakar ya ambato su dan ya gwada cewa barin duniya da manzon Allah ya wani abu ne sananne a cikin Alkur'ani. Sai ce faman kana ya abudu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake bauta wa Muhammad tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, fa inna Muhammadan qad mat, to haƙiƙa Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya. Wa man kana ya'budu Allah, wanda yake bautawa Allah, fa inna Allah hayyun la yamut, to Allah rayayye ne baya mutuwa. La ta'khudhuhu sinatun, gengedi baya kama Allah, wala nawm, haka nan bacci baya kama Allah. Mana Allah rayayye ne baya mutuwa, baya bacci, baya gengedi. Hafizun li amrihi, mai kiyaye lamarinsa ne. Muntaqimun min aduwihi, mai kama makiyin shi ne. Allah baya ƙyale makiyin shi sai ya kama shi. Wa inni usikum bi taqwallah. Sai jina Abubakar yake cewa waɗannan mutane da za a karanta musu wannan littafi, ina muku wasiya da tsoron Allah. Wa hazzikum wa nasibukum, ana akwai labazin da ya cire ya faɗi. Wa hazzukum wa nasibukum min Allah, haka ya kamata ya zama. Wa hazzukum wa nasibukum min Allah, sakamakon ku da rabanku yana wajen Allah. Wa ma ja'akum bihi nabiyyukum, da abin da annabinku ya zo muku da shi. Wa an tatadu bi huda, ku shirya da shiryarsa, ma'ana shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa an ta'tasimu bi dinillah, kuma ku yi riko da addinin Allah. Fa inna kulla man yahdihi Allahu dallun, fa inna kulla man lam yahdihi Allahu dallun, duk wanda Allah bai shiryar da shi ba batacce ne. Ma'ana duk wanda ba shiriya ce ta Allah ta same shi ba to batacce ne. Duk tabarkin da mutum zai kama da hanyar da zai bi, in dai ba shiriya ce daga wajen Allah ba to batacce ne. Babu kuma shiriya daga wajen Allah sai abin da manzon Allah ya zo da shi. Wa kullu man lam yu'inhu Allahu makhzulun, duk wanda Allah bai taimaka masa ba, makhzulun tababbe ne. Ko da yana ganin ya ci nasara to taɓewa ce ƙarshen lamarinsa. Ba yadda za a iya zama wanda ya ci nasara.
Wa man hadahu ghairullahi, duk wanda wani Allah ne ya shiryar da shi, ba addinin Allah ba, ba abin da Allah ya saukar ba, kana dhallan, to wannan batacce ne. Nan sai jana Abubakar yana gwada musu duk wata shirya da za su kama in ba ta Allah ba shirya ce, ba shirya ba ce, bata ne. Duk wani abin da za su yi saɓanin abin da manzo Allah ya zo da shi ba addini ba ne. Da haka su ji tsoron Allah su dawo kan addini. Kuma duk wani taimako da za su samu, ko su ga suna da yawa, ko makamai, ko kabila ce suna cikin dangi, wannan fa taimako in ba na Allah ba ne taɓewa ce. Qala Allah ta'ala, sai ka aya da take gwada haka. Shi mahallin shahida a cikin ayar shine can ƙarshen ayar da Allah ya ce man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wannan shine mahallin shahid. In ka duba wasu littafai za ga iya nan aka rubuta, saboda abin da yake na farkon ayar bai da alaka da abin da Sayyidina Abubakar yake so ya faɗa. Kuma ya halatta ka kama hujja da wani juzu'i na aya, wani yanki na aya kama hujja da shi. Ayar Allah ya ce wa tara shamsa, Allah yana magana Ashabul Kahfi na gaskiyar kenan fa, ma'abota kogo wanda suka shiga suke Allah ya dora musu bacci a ciki. To sai Allah ya ce wa tara shamsa idza tala'at, zaka ga rana idan ta bullo, tazawaru an kafihim, tana karkacewa ga barin kogon, ba ta shiga ciki, za ta yamini ta yi dama. Wa idza gharabat, idan za ta faɗi, taqriduhum za ta shimal, sai ta ba su ta sake kauce musu ɓangaren hagu. Wa hum fi fajwatin minhu, su suna cikin wata ƙoba, suna cikin wani wuri a cikin kogon. Ma'ana a nan Allah yana gaya mana hikima ta Ubangiji ta yadda rana ba ta samun waɗannan mutane ta yadda za ta cutar da su, in ta zo sai ta kewaye. Zalika min ayatillah, wannan yana cikin ayoyin Allah. Sai Allah ya ce man yahdillahu, duk wanda Allah ya shirye fa huwal muhtadi, wannan shine shiryayye. Wa man yudlil, wanda Allah ya batar, falan tajida lahu waliyyan murshida, ba za ka taɓa sama masa wani wali, wani majibincin lamari ba, wani jagora, wani shugaba da zai shiryar da shi. Shine mahallin shahid akan abin da Sayyidina Abubakar ya faɗa. Sai ya ce walam yuqbala lahu fi dunya amalun, haka nan duk wanda Allah ya batar ba za a karɓi wani aikin shi ba a duniya, hatta yuqirra bihi, har sai yayi tabbatar da abin da manzon Allah ya zo da shi. Walam yuqbal lahu fil akhirati sarfun wala adlun, a lahira ba za a karɓi wani abin da zai bayar ba ko wata fansa. In ya je lahira ba abin da zai bayar ya samu ceto a gurin Allah. Wa qad balagani ruju'u man raja'a minkum an dinihi, sai jana Abubakar ya ce labari ya ishe ni barin wanda ya bari daga cikin ku ya bar addininsa, ba da an aqarra bil islam, bayan ya tabbatar da musulunci, bayan da shi musulmi ne, wa amila bihi, yayi aiki da shi, igtiraran billahi, saboda ruɗuwa da Allah, wa jahalan bi amri, da jahiltar lamarin Allah. Wasu suna ganin kenan yanzu in sun bar addinin ma babu komai, ai da sun yi musuluncin, kamar wanda zai ce in gaskiya ne ai na yi. To wannan ruɗuwa ne, wa ijabatan lil shaitan, kuma bin shaitan ne. Sai jana Abubakar ya kama na ayoyi da suke nuna matsayin shaitan gare mu. Yace qala Allah ta'ala, Allah yana cewa wa iz qulna lil mala'ika, ka ambaci yayin da muka ce wa mala'iku isjudu li adama, ku yi sujada ga annabi Adam. Fasajadu, Allah ya ce suka yi gaba ɗaya, illa iblis kana min aljinni, sai iblis shi yana cikin aljanu ne. Da wannan aya ne a ya tabbata cewa iblis ba mala'ika ba ne tun asali, yana cikin jinsin aljanu shaidanu. Fa fasaka an amri rabbi, sai fasikanci, ma'ana ya fita ya ƙi bin umarnin ubangijinsa. Sai Allah ya ce afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya, yanzu ku za ku riƙe shi, shi da zurriyarsa su zama jibinta lamari gare ku, min duni, kuma bayana. Sai Allah ya ce wahum lakum adu, alhali yana maki gare ku. To ko da kuka bi shaidan kun ji matsayin shaidan. Bi'sa lizzalimin badala, tir da wannan canji na azzalimai. Wa qala, Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqqun, ya ku mutane ku sani alkawarin Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala yaghurrannakum billahi algharur, kada mai ruɗuwa dangane da Allah ya ruɗe ku ku bar addini. Wa inni Sai sayyidina Abubakar ya ce ni ba'astu ilaikum. Ana akwai lafazin da ya faɗi ba'astu ilaikum fulanan. Akwai lafazin fulanan. Wa inni haƙiƙa ni ba'astu ilaikum fulanan. Na aiko muku da wane, sai a ambaci sunan shi a gurin. Ma'ana in Ikrima ne ce wa inni qad ba'astu ilaikum Ikrimata bin Abi Jahl. Idan Khalid bin Sa'id ne ce wa inni ba'astu ilaikum Khalid bin Sa'id. In Amr bin al-As ne wa inni qad ba'astu ilaikum Amr bin As. Ni na aiko muku wane fi jaishin, cikin runduna, min al-muhajirin wal ansar, cikin mutanen rundunar da ta ƙunshi muhajirai da al'ansarai, mutanen Makka da na Madina, wattabi'ina lahum, da ma waɗanda suka bi su, almajiransu, bi ihsanin, da kyautatawa. Wa amartuhu, shi wani ɗin nan na umarce shi, Allah ya min ahadin, kada ya karɓi komai da gurin kowa, illa al-imani billahi, sai dai imani da Allah. Duk abin da mutum zai ba na dukiya ko na wani abu ko na ƴan uwantaka ko me, in dai ba musulunci da ba, kada karɓa. Wala yaqtuluhu, kada kuma ya kashe shi, hatta yad'uhu ila Allah azza wa jalla, har sai ya kira shi zuwa ga addinin Allah. Ma'ana in an je kada a fada su da yaƙi da kisa, sai an kira zuwa ga addini, sai an musu wazi. Shi yasa a nan kamar yadda ya zo a tarihi, an fara karanta wannan, ana fara karanta wannan wasiƙa ne ta Sayyidina Abubakar gabanin a fara yaƙarsu. Ma'ana in kwamanda ya zo bayan gari, ga jama'ar da aka turo shi gare su wanda suka yi ridda, sai ya samu ɗan saƙo, sai ya bashi wasiƙar Sayyidina Abubakar, sai ce ka je ka same su, a tara manyan su, ka karanta musu. Idan sun karɓi musulunci sun dawo sun tuba, shikenan. Idan ba su tuba, to za mu yaƙe su. Fa in ajaba, idan ya amsa, wa aqarra, ya tabbatar da abin da yake na musulunci, wa amila salihan, ya aiki na ƙwarai, qabila minhu, sai ya karɓa da gurin shi, ya karɓi wannan. In dai tuba ya koma kan tabarki, a karɓa. Wa anahu alaihi, ya ma taimaka masa akan haka. Wa in aba, in ya kiya, harabahu alaihi, to yaƙe shi akan wannan abu, hatta ya fi'a ila amrillah, har ya koma zuwa ga lamarin Allah. Wannan shine makasudin yaƙarsa. Ba wai kullum makasudi a ga an kashe shi ba ko an salwantar da dukiyarsa ko ‘ya'yan shi ko mai, a'a, al maqsudu an yafi'a ila amrillah, ya dawo lamarin Allah. Summa la yubqi ala ahadin minhum qadar alaihi, sannan kada ya ƙyale wani, duk wanda ya iya iko ya samu dama akan shi kada ya ƙyale shi. Ma'ana duk wanda bai musulunta bai dawo ba, shugaba ya samu dama akan shi, kada ya ƙyale shi. Wa an yuharriqahum bin nar, ya kona su da wuta. Anan sayyidina Abubakar ya ma ce a kona su da wuta, duk da hadisi ya inganta ba wanda yake yin azaba da wuta sai ubangijin wuta. Akwai maganganu dai na wasu malamai da suke maganar idan ya zamana kafiran da suka kafar maki sun ƙona su ma al'ummar musulmi, sun saki wuta cikin gari, sun afka wa kowa, kuma ya zama su ma inda suke ba za a iya cin musu ba sai da hakan. Ma'ana ba yadda za a shiga a abe su ɗaiɗaiku a gama da sai dai a sa wuta ɗin. To suna ganin za a iya sanya wuta a irin wannan yanayin, a irin wannan halin. Ba ko ina za a iya a sakin wuta ba, duk da cewa kuma yanzu makaman zamani ma wuta ce, don ko bindiga ma wuta ce, in aka sake ta wuta ce ƙarshen ta. To amma dai almuhim, ita wuta ba a san azaba da ita sai ga wanda yake ubangijin wuta, Allah maɗaukakin sarki. Da abin da mutum ya kyau in za a mai hukunci ko da na kisa ne, in a musulunci ne ana so a kyautata kisan. Hatta irin ratayewa da ake yin a musulunci ne, sarewa da takobi ya fi ratayewa, domin rataya akwai nau'i na wani zai iya ɗaukan ɗan lokaci kafin ya mutu, saɓanin in sarewa ne ta farar ɗaya mutum zai tafi. Balantana kuma inda za a yi allura ta yadda mutum zai mutuwa ba da wuri ba, almautul batsi. Duk wannan a musulunci ana so ko da kisa za a kyautata kisa. Wa an yaqtulahum kulla qitla, ya kashe su kowane irin kisa. Wa an yasbiyan nisaa, ya kama mata ya mai da su bayi, wanzarari da 'ya'ya. Su mata ba a kashe su a gurin yaƙi wanda yake na addini sai idan sun ɗau makami. Amma in a matsayinsu na mata ba makami suka ɗauka suka shi cikin abokan gaba ba, to ba sai dai a kama su zama ribatattun yaƙi. Wala yaqbala min ahadin ghayra al-islam, kada ya karɓi wani abu a gurin wani wanda ba musulunci ba.
Faman ittaba'ahu fa huwa khairul la, duk wanda ya bi wannan jagora da na aiko to ya bi alkhairi gare shi. Wa man tarakahu, wanda da ya ki bi ya ƙyale, falan yu'jiza Allah, to ba zai gagara Allah ba fa. Wa qad amartu rasuli, na umarci dan aike na, an ya qara kitabahu fi kulli majma'in lakum, ya karanta wannan littafi a duk inda kuke taruwa. Wada'iyatul azan, amma abin da yake na kira shine kiran sallah, ma'ana shine abin da zai za mu fahimci cewa musulmai ne ko ba musulmai ba. Fa in azzana almuslimuna, in musulmai suka kira sallah, fa kufu anhum, ku kame hannu daga barinsu. Wannan ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Idan ya je gari kafin a kai musu farmaki aka tsaya bayan gari, in an ji kiran sallah to an san musulmai ne, sai a kewaye su. Wannan yana nuna cewa girman kiran sallah da cewa sha'ar ne na musulmi. Kuma ko yanzu duk ƙasashen musulmi in ka je, in dai musulmi ne a gurin suka fi yawa, to daga cikin abin da za a gane shine da lokaci ya zaka ji kiran sallah, musamman da asuba, lokacin da kowa yake bacci ba hayaniya, zaka ji ko ina ana kiran sallah. To wannan alamar musulunci ce a garin. Da haka ko gari ka je kana so gane musulmai ne suka fi yawa, su ne a ciki da yawa ko ba su ba ne, to ka jira lokacin sallah yi, musamman irin sallar da yake akwai ƙarancin hayaniya da makamancin wannan. Da ka ji kiran sallah to ta nan da tan da ko ina, to alama ta musulmai ne. Wa in lam yu'adhdhinu, in ba su kira sallah, fasaluhum ma alaihim, ku ce su ba da abin da ke kansu, su ba da zakar da ke kansu. Fa in abau, in sun iya, in sun kiya suka ki su bayar, ajiluhum, ku gaggauta kama su. Wa in aqarru, in sun tabbatar, humila minhum ala ma yanbaghi lahum, to sai a karɓa da gurin su abin da ya dace da su. Wannan shine ƙarshen littafin da Sayyidina Abubakar As-Siddiq ya rubuta. Mun karanta shi gaba ɗaya saboda za mu fi jin daɗin bayani akan mu karance shi gaba ɗaya fiye da mu ɗau wani guntu. Cikin wannan littafi na Sayyidina Abubakar za mu ga akwai abubuwa guda biyu manya-manya. Abu na farko, ya nemi waɗanda suka yi ridda su dawo kan addinin musulunci. Abu na biyu, ya yi bayanin makomar duk wanda ya toge ya ƙi dawowa. Waɗannan abubuwa guda biyu zahiri ne, a fili suke cikin wannan littafi na Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Wanda suka yi ridda su da musulunci, wanda ba su da ba kuma ga hukuma da za a yi musu. Bayan haka kuma littafin nashi ya ƙunshi wasu abubuwa da yawa. Daga ciki, na farko dai ya yi littafi ne zuwa kowa da kowa, wasiƙa ce zuwa kowa da kowa, ila ammatin wa khassa. Sannan abu na biyu, ya yi bayanin Allah ya aiko manzon Allah da gaskiya. Duk wanda ya tabbatar da haka to mumini ne. Wanda ya inkarin haka ya zama kafiri, za a yaƙe shi. Cikin wannan littafi ya tabbatar da haka. Kenan nan wannan jihadi da suka fito ba za su yaƙi wanda ya yi imani da Allah da manzon Allah ba ne, za su yaƙi wanda ya ridda ya bar addinin Allah. Sannan a cikin wannan wasiƙa tashi ya yi mana bayanin cewa manzon Allah mutum ne, ba kamar yadda suke cewa manzon Allah ba mutum ba ne. Ya tabbatar da bashariya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da Allah ya faɗa na cewa innaka mayyitun wa innahum mayyituna ya tabbata akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a ciki kuma ya gwada mana cewa mumini baya bauta kowa sai Allah. Mumini baya bauta kowa sai Allah. Ba wanda yake da wannan haƙƙi na ai masa bauta, wani abu na ibada, sai Allah maɗaukakin sarki. Wanda duk ba wannan ba, kowaye, tun da kan annabawa da manzanni har zuwa ƙasa, ba wanda ya cancanta yau bauta. Bauta Allah kaɗai ake wa. Shi yasa a nan yake cewa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Da haka kenan babu uzuri ga duk wani wanda ya ridda, ba uzuri ga duk wanda zai ridda, domin inda da akwai wani abin da za a bauta wa kuma bayan Allah, to wanda zai yi ridda sai a ce to ai yana bauta ɗaya abin ne. To a musulunci ba wanda ake bauta wa sai Allah shi kadai. Da haka wanda zai bar bauta wa Allah to zai kama bautar wani abu ne daban. Sannan a cikin wannan wasiƙa tashi ya nuna mana cewa barin musulunci jahilci ne. Ma'ana mutum yana musulmi ya ridda ya bar musulunci jahilci ne, kuma ya jahilci hakikanin ma abin da Allah ya aiko na gaskiya.
Sannan kuma bin shedan ne, shi yasa ya kama na ayoyin da Allah ya hana mu bi shedan. Domin in banda taɓewa, waye zai zama musulmi kuma daga baya koma ya zama kafiri? Da haka wannan ba karamar taɓiya bace. Shi yasa a musulunci ma aka ce a kashe shi dan bai da wani amfani. Har Allah ya shirye shi ya gane gaskiya, kuma daga baya zo ya toge ce ya fasa, ba zai yi gaskiya ba, a sake bijiran mai yaƙe, a sake bijiran mai yaƙe, to wannan bai da amfani a cikin al'umma. Da haka wanda dai ya koma kafirci bayan musulunci, to ya riki shedan ya zama mai aboki, wanda kuma shedan maƙiyi ne kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana. Sannan a cikin wannan wasiƙa ta Sayyidina Abubakar ya gwada mana zaɓaɓɓu cikin musulmai su ne almuhajiruna wal ansar wallazina taba'uhum bi ihsan. Shi yasa su suka tashi dan su da waɗancan zuwa ga tabarki na gaskiya, su suka tashi dan su kare addini kada a wulaƙanta shi, su waɗannan almuhajiruna wal ansar din. Anan wallazina taba'uhum yana nufin ƴaƴansu waɗanda ba sahabbai ba, ma'ana waɗanda za a iya aka haifa ko waɗanda suke tare da su, sannan ma da duk wanda zai zo daga baya ya tafarki irin nasu. Sannan a cikin wannan wasiƙa ta Sayyidina Abubakar ya nuna mana wanda ya dawo musulunci, da ya yi rida amma ya dawo musulunci, ya yadda cewa da ɓata ya kama, ya kame hannunsa ga barin yaƙar musulmi, ya yi aiki irin wanda Allah ya nema, to wannan yana tare da musulmi, lahu ma alaihim wa alaihim ma lahu. Duk abin da ke kan musulmi yana kan shi, ma'ana ba za a taɓa mai dukiya ba, ba za a taɓa jinin shi ba, ba za a taɓa komai nashi ba, ya zama haramun a taɓa waɗannan abubuwa nashi, ba za a ce ai da ya yi ridda ba, inda ya da musulunci to za a karɓi wannan. Wanda ku yi ƙidawowa ya tabbata kan riddan shi, to wannan za a yaƙe shi, za a kashe shi, za a kama 'ya'yan shi da matan shi, kuma ba zai gagara Allah ba a kowane irin yanayi, domin mai ba yadda za Allah ya ƙyale shi. Sannan sai Sayyidina Abubakar a ƙarshen takardar shi sai ya gwada cewa abin da waɗannan wanda ake tunanin sun yi ridda za su yi su kuɓuta shine su kira sallah. Inda an ji kiran sallah cikin garuruwansu to an san waɗannan ba su yi ridda ba, don haka za a kewaye musu. Wasu malaman tarihi suna cewa bayan wannan wasiƙa ta Sayyidina Abubakar Siddiq ya kuma rubuta wata ga kwamandojin shi, su kuma ya ba su, a cikinta ya umarce su da abubuwan da ya kamata su yi. Da haka wanda ya rubuta ta ne ga karanta mutane, akwai kuma wanda ya rubuta keɓantattu ga kwamandoji ɗin wanda za su jagoranci yaƙi ɗin. Yanzu bayan nan sai malam yanzu ya ɗauko mana ɗaya bayan ɗaya yadda aka yi. Ya ɗauko mana al'aswad al'ansi, sunan shi Abahalatu ibn Ka'ab, kamar yadda ya kawo cikin bracket, Abahala ibn Ka'ab, amma ya shahara da al'aswad. Al'aswad baki kenan. Suka ce ana ce mai baki saboda akwai baki a fuskar shi. Wasu suka ce yana da jiki kuma jikin nashi akwai baki tare da shi, da haka ake ce mai al'aswad. Al'ansi, ans kabila ce. Shi wannan mutum boka ne, mai yin sihiri ne, sannan mutum ne da yake yana da zalakan zance, ya iya magana da bayani bayan kasancewarsa boka. To yana amfani da wannan bokancin nashi yana gwada mutanen shi abubuwan ban mamaki, kamar yadda Sheikhul Islam cikin Al-Furqan baina awliya'ir Rahmani wa awliya'ish Shaitan ya kawo cewa daga cikin irin abin da Aswad yake yi shine zai ɗebo tsakuwa a hannun shi, sai almajiran shi da suke gebe su tsakuwan na tasbihi, tana subhanallahi subhanallahi, saboda tsabar rufa ido. Shi yasa malamai kullum suke faɗa cewa ba a auna mutum ta hanyar bakon abin da zai zo da shi, sai dai ta hanyar aikin da yake kai. Kada ka ce zan gane waliyi ta hanyar yayi wani abu bako, shikenan da yayi bakon abu shikenan waliyi ne. Suka ce ko da za ga mutum yana tashi akan iska kamar yadda tsuntsu yake tashi, ko gan shi yana tafiya kan ruwa, shi kakka ruɗu da shi, sai ka auna ayyukansa alal kitabi was sunna. Idan yana bin Alkur'ani da hadisi, to wannan abin da yake na tashi kan iska da tafiya kan ruwa karama ce, Allah ya girmama shi da ita.
Tunda an samu tabi'ai kamar da Sheikhul Islam ya kawo cikin Al-Furqan, cikin karamomi na bayan Allah, ya kawo waɗanda suka tafi jihadi, suka zo suka tadda ruwa ya kawo kogi ya cike gurin, ba abin da za su haura. Kwamandan ya ce kowa ya bismillah, biyo shi, aka hau kan ruwan aka wuce ba tare da an nitse ba. Kaga wannan karama ce. Amma mutumin da yake yana tsafi, yana duba, kuma ya zo yana wani bakon abu a ce ya zama wali, wannan ba gaskiya ba ne. Wannan ya zama aiki ne irin na dujal. Suka ce dujal zai zo da bakin abubuwa. Shi yasa idan dujal ya zo, mumini baya ruduwa da shi. Dujal zai zo da umarnin sama ta yi ruwa, ya ce sama yi ruwa, kaga ta kama ruwa yana zuba. Ƙasa fito da tsirrai, kaga shuka tana fitowa a take. Ya kashe mutum, ya raba shi biyu, kuma ya raya shi a take a gurin. Kaga wanda duk bai san addini ba sai ya ɗauka wannan fa Allah ne, domin shi dama dujal da awa allantaka yake da idan shi ƙwaya ɗaya. Manzo Allah ya ce wa inna rabbakum laysa bi'awar, ubangijin kuma mai ido ɗaya ba ne. Ma'ana wannan manzo Allah ya ga mana alamar da duk in ka gan shi za gane shi ido ɗaya. Ba da za kai kana da idon ka biyu. A yanzu a cikin mutane duk mai ido ɗaya an san cewa ya samu cuta ne da matsala, ba wai asalan haka yake da ido ɗaya ba. Kamilallen halitta shine mai ido biyu. Wanda yake da ido ɗaya to kaga ma'ana yana da nakasu kenan ta wannan ɓangaren. To sai wani ya zo da idon shi guda ɗaya sai ce shine Allah. Kaga ba yadda za a iya zama mai ba da kamala kuma ya zama na ƙasashe. To da haka zai zo da waɗannan abubuwa ɗin na ban mamaki. To shi ma al-Aswad al-Ansi yana irin waɗannan abubuwa ban mamaki. Sannan kuma in ya zo yana magana yana jan hankalinsu. Sannan uwa uba kuma yana amfani da dukiya wajen sayan mutane. Dama shi abin duniya tun da can ba wai yanzu ba, tun da can da shi ake auna mutum a gane gaskiyar shi da kabewarsa da kuma barin shi turba. Wani malamin yana can kana so ka gane hakikanin mutum to gwada shi bi dirham wa dinar, da nan ne zaka iya ganewa. To da haka shi ma yana amfani da wannan. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara rashin lafiya, ciwon ajali, bayan ya dawo daga hajjatul wada, hajjin bankwana, shi wannan mutum tun a lokacin ya ba da da'awar annabta. Ya ce sunan shi Rahmanul Yamama, a Rahmanul Yaman. Shi Musailamatul Kazzab shine Rahmanul Yamama, shi kuma Rahmanul Yaman. Ya ce shi annabi ne, baya kuma ja da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya yadda cewa manzon Allah annabi ne, amma shi ma annabi ne. Wai yana da mala'iku guda biyu da suke zuwan masa da saƙo, akwai sahiq akwai shaqiq, su ne mala'ikun da suke zuwan masa. Tun yana lamarin sa ɓoye har ya fito fili, musamman bayan wafatin manzon Allah ya fito fili. Farkon waɗanda suka fara goya mai baya su ne ƙabilar shi Ans, shi yasa zaka yi ce mai al'ansi. Sannan ya aika kuma babbar ƙabilar su, ƙabilar Mazhij, nan ma aka samu mutane da yawa suka bi shi. Wasu kuma sun bi shi dan ƙabilanci. Akwai wanda suke bi suke cewa mu ba annabi daga cikinmu ya fi kan mu bi annabi daga cikin Bani Hashim. Da haka ƙabilanci ne sa suka goya mai baya, ba wai dan 100% sun yadda annabin ba ne, amma sun yadda su yi da su kafirce su bi al-Aswad al-Ansi. Haka ya ci gaba har ya fara kai farmaki yana mamaye gurare. Cikin guraren da ya mamaye akwai Sana'a, kamar yadda malam zai kama da cewa ya fita cikin ma'ana mutane wajen 700. Haka yi ta bin waɗanda kuma suka tsaya kan addini, wanda muka ishara gare su a farkon karatunmu, wanda ba su yi ridda ba, ya dinga bin su yana azabtar da su. Wanda ya sa wasu musulman sai suka ɓoye musuluncinsu don tsoron kada su gama da fushin shi da azaban shi. Haka ya ci gaba da yi, yana ta bi yana kama musulmai yana kashewa, yana tare su yana cewa shi musulmi ne. Sai da wani mutum da ake kira Fairuz ad-Dailami tare da wasu taimakon yan uwan suka cin masa suka kashe shi. Wasu suna nuna kamar an kashe shi tun da ran Annabi sallallahu alaihi wasallama, wasu kuma suna nuna cewa an kashe shi ne bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bala ya ce al-Aswadul Ansi shine shahararren sunan shi.
Amma sunan shi Aba Halatu bin Ka'ab. Idda'an nubuwa, yayi da'awar annabta. Wa kharaja fi 700 muqatilin, ya fito cikin mayaƙa 700 zamana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a zamanin manzon Allah. Tunda mun faɗa farkon da manzon Allah ya fara ciwon ajali, shi kuma farkon ya fara fito da da'awar shi ta annabta, ta cewa shi annabi ne. Faqasada Sana'a, sai ya nufi garin Sana'a. Sana'a mun san gari ne a Yaman, har yanzu ma ana cewa Sana'a shine kafital na garin Yaman har yau. Wa ghalaba alaiha, ya rinjayi mutanen garin. Wastawsaqat al-yamanu bi kamiliha lahu, Yaman gaba ɗaya ta bi shi. Ma'ana na iya Yaman sai waɗanda suka rage, waɗanda ba su bi shi ba. Waja'ala amruhu yastatiru istitarata sharara, lamarin shi ya zama yana tashi yadda ka san tartsatsi, shine asharara, tartsatsin wuta yana fallatsa, haka shi ma lamarin sa ya dinga fallatsa. Wastaghlaza amruhu, lamarin sa ya girma. Wartadda khalqun min ahli al-yaman, da yawa daga cikin mutanen Yaman suka yi ridda. Wa tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa ala zalik. Manzo Allah ya bar duniya yana kan wannan matsayi, yana ta batar da mutane, tunda a lokacin manzo Allah ya riga ya kwanta ciwon ajali. Da haka suna tunanin cewa in manzo Allah ya riga ya bar duniya shikenan, sun samu dama da za su yi abin da suke so. Yana mutanen shi ƙarya, tunda kamar yadda muka faɗa yana da zalaƙan magana, zai zo ya karanta musu wasu maganganu ya ce wahayi ne, duk da su ma sun san ƙarya yake, amma sun bi shi akan ƙaryar saboda tsabar ƙabilanci. Wa qad qatalahu Fayruz ad-Dailami. Fayruz ad-Dailami, wannan Fayruz suna ne na mutanen Farisa, ba a mutumin Furs ne, ya musulunta, shi ya kashe shi zamana Abi Bakar Siddiq, a zamanin Sayyidina Abi Bakar Siddiq. Amma in ka karanta bayanan filla billa za ga Fairuz ba shi kaɗai ba ne, da gudunmawar wasu daga cikin yan uwan shi da danginsa har ya samu dama suka kashe shi. Kuma sun kashe shi ne ta hanyar dabara, kamar yadda malam zai kamana. Wa kana al-aswad na'iman sakran, Aswad yana bacci, shi wannan annabin ƙaryan, kuma sakran yana cikin maye. Fadarabahu darbatan bisayfi, sai shi wannan Fairuz din ya zo ya sare shi da takobi. Domin shi matar wannan Aswad ɗin ita musulma ce mumina ta ƙwarai, asali ma mijinta ya kashe, ya ɗauko ta ya ƙwato ta ya zo da ita yake mata fyaɗe. Da haka lokacin da wannan Fairuz da jama'a suka zo, sai ta ce to za ta ba su goyon baya da damar da yadda za a kashe shi. Shi ne har yana bacci, bayan ya yi tatil da giya yana bacci, ya shiga ya dake shi da takobi. Fakhara, sai ya yi ihu. Alkhuwar kuka ne irin na shanu, shine khuwar a larabci, irin kukan shanu. To irin wannan ihun yayi ka ashaddi khuwari saurin sumi a qattun, kamar ka ce mafi tsananin kukan sa da ka taba ji, irin wannan kukan yayi. Ka kiyasta irin kuka na sa da ka taba ji wanda yake mai tsanani, to irin wannan yayi. Da aka dake takobin sai irin wannan ruri din. Fabtadara al-harasu ila al-maqsura, sai masu gadi aka yi ca aka to inda yake, tunda akwai masu gadi a waje. Faqalu, suka ce ma haza, ma haza, me ya faru, me yake faruwa? Faqalat zawjatuhu, sai matar shi ta ce, wa kanat imra'atan saliha, ta kasance mace ce ta ƙwarai kamar yadda ne muku bayani, ita musulma ce. Sai ta ce annabi yuha ilaihi, ai annabi wahayi ake mai. Ta ce ai annabi wahayi ake mai, yuha ilaihi. Faraja'u, sai suka koma, saboda kun ga dai matar shi ce, za su ɗauka cewa da wani ne ya gaya musu kila za su ce ba su yadda ba, amma matar ce ce wahayi ake mai, wahayi ake mai. To kuma da yake dama duk jahilai ne, taron jahilai ne da wawaye waɗanda ba san me ake yi ba, da haka sai suka koma. فاجتمع المسلمون والكافرون الذين لم يتابعوه حول الحصن الذي فيه الأسود العنسي. Sai musulmai suka haɗu da kafiran da basu bi shi ba gefen alhisin, wannan katanga da shi Aswad al-Ansi yake.
Mana inda ya je ya shiga ya tara jama'arsa, sai musulmi suka zo suka haɗa a gefen gurin. Fanada munadil muslimina, sai wani mai shela daga cikin musulmi ya yi shela, ya ɗaga murya ya ce, ashhadu anna muhammadar rasulullah, na shaida Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzan Allah ne, wa anna abhalata kazzab, shi kuma Abahala al-Aswad al-Ansi maƙaryaci ne. Wa alqa ilaihim ra'sahu, sai wurgo musu kanshi. To kuma dama duk ka'idar yaƙi, in dai kwamanda ya tafi to akwai matsala. Shine jagora, dan shi suka taru a matsayin shi annabi ne dan su kare shi. To yanzu ga kan shi a ƙasa, to zaman me za su yi kuma? Kowa sai a je takobi ya kama kanshi. Shi yasa ko a yaƙin Uhud, in ka karanta yaƙin Uhud, zaka ji a cikin abin da aka yada cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda har ya jawo su musulmai daga jin wannan sai jikin su ya rauni. Domin yanzu sun fara tunanin to kuma shikenan magana ta ƙare. Har Anas ibn Nadir da ya zo ya samu wasu a zaune, ce me kuke zauna a nan? Ce an kashe manzo Allah. Ya ce to ku tashi ku mutu akan abin da ya mutu ma akai mana. Yake cewa ya Allah, ina neman uzuri akan abin da waɗannan ƴan uwana suka yi, abin da mushrikai suke kuma ba ni ba shi ya Allah. Sai ya shiga faqatala hatta qutila fi sabilillah. To shi kwamanda a gurin yaƙi shi yasa ake ba shi kariya, saboda faduwar shi faduwar runduna ne, faduwar jama'a ne. Shi yasa a nan kuma wanda yasa in za a zaɓi kwamanda ake zaɓa jarumi wanda yake ba matsoraci ba, wanda zai jagoranci. Akwai inda idan an tayi tafiya shi zai gaba. A da can ma wani sa'in za a yi tafiya sai ya samu doki ingarma mai ƙarfi, ko kuma idan ya fahimci kamar suna jin tsoro ko wani abu, ana ganin kamar guduwa zai ko wani abu, sai ya duba alfadara ko abin da dokin da bai da gudu sai ya hau kai, wana ya nuna mutanen shi ko da guduwa za a yi shi ba zai iya guduwa ba. To irin kalmomin da zai amfani da su da yadda zai ƙarfafa su, zai ba su karsashi da dama su yi abin da ake so. To shi nan gashi yanzu an kawo musu kanshi an jefa. Fan hazama ashabul aswadi, sai dai suka kare. Wa tabi'ahum an-nasu ya'khudunahum fi kulli tariq, mutane suka dinga bin suna kama su ta ko ina da ina. Sun riga sun balbalce, suka shiga wa ma'ana wurare da dama, kowa ya san inda yayi. Daga nan aka karya su. Shi wannan annabin ƙaryar daga nan tashi ta ƙare. Da haka yanzu in Allah ya kai mu rana ita za mu ɗora akan wani kuma daga ciki da yadda aka yi da shi. Abin da muka karanta na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka faɗa na kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.